Wannan dan uwa kuma ya ce shi ɗan kasuwa ne, yana sayan gida da filaye ya sayar. To duk lokacin da ya samu kuɗi sai ya sayi fili ya sayi gida. Kuɗi fari baya zama a hannunsa. To ya zai iya lissafin zakkan shi, don duk abin da ya samu farin kuɗi gida ke saya ko fili?
To ba daidai ne ya yin haka ɗin ba. Ya kamata ya san kuɗin shi nan, ya san abin da yana hannun shi, ya san abin da yake yana bashi akan mutane, an gane ko? Ya san kuma lokacin da zai same su. Dole wannan ya zama haka. Saboda haka sai ya san lokacin da lokacin zakkan shi in yayi, sai ya san kimanin abin da yana hannun shi zai iya fidda zakkansa a lokacin. Akwai wanda kuma aka sa masa lokaci daidai, yana iya haɗa shi da wanda yana hannun shi ya fidda zakkar su tare. Waɗancan kuma wanda bai samu ba samu abin da bai same shi ba, ya jira lokacin da ya samu kuma ya fidda zakka. Don shi wannan shine shari'a. Amma shi ya sa dukiyarsa duka ya ba shi ya zauna, to wannan ya kori zakka daga kan shi ai. To saboda haka shari'a ba ta yarda da wannan ba.